الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فقد قيل قديما: لا تحسب المجد تمرا أنت آكله، فإنك لن تبلغ المجد حتى تلقى الصبرا. وقال آخر: الصبر كالسبر، مر في مذاقته لكن أواقبه أحلى من الأصل. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hakika kwanaki suna juyawa, lokuta suna canjawa, wannan kuma shine ɗabi'ar duniya. Yau ka ga fari, gobe ka ga baƙi, yau kai sama, gobe kai ƙasa, yau ka zama cikin farin ciki, gobe kuma dole ka zama cikin damuwa. Yau kana da lafiya, gobe baka da lafiya, yau kana cikin wadata, gobe kuma kana cikin ƙunci da talauci. Thamaniyatun lil mar'i la budda minhuma wa la budda an tajri alaihi thamaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Masu hikima suka ce abubuwa guda takwas dole dole ne suke kewayawa ga ɗan adam. Wata rana yana cikin farin ciki, wata rana zai zama cikin baƙin ciki. Ba dole baƙin cikin nan sai wani ya ɓata maka ba, a'a, saboda haka ɗabi'ar rayuwa take, kuma saboda Allah subhanahu wata'ala ya cika alƙawarinsa na cewa shi kaɗai ne mai sanya dariya kuma ya sanya kuka. Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Ubangiji shi yake sanya dariya kuma shi yake sanya kuka, wanda dariyan nan ba za ta yi ba sai da dalilanta, haka nan kuka ba zai yi ba sai da sabubbansa. To haka nan wata rana mutum yana cikin yalwa, wata rana zai zamo cikin kunci, wata rana mutum zai zamo cikin farin ciki, wata rana zai zamo cikin baƙin ciki, wata rana kana da lafiya, wata rana kuma kana cikin rashin lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce: wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka kwanaki suke, muna kekkewayawa da su a tsakanin mutane. Yawmun laka wa yawmun alaik, wata ranar taka, wata ranar kuma ta waninka. Ubangiji yana karkasa damammaki a tsakanin bayi, kuma yana caccanja al'amura a tsakanin bayi. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana faɗakar da mu wannan ba dan komai ba sai dan mu tanadi haƙuri, sai dan mu kimtsa, sai dan mu yi abin da Bahaushe ke cewa kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ubangiji ya ce babu wata musiba da za ta same ku a duniya, kamar yadda babu wani farin ciki da annashuwa da walwalar rayuwa da za ku ci karo da shi, face wannan abin rubuce yake a cikin littafi tun gabanin mahalicci duniya. Tsara haka da gudanar da shi abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji yana bayyana muku wannan sirri ne dan kada in abun bakin ciki ya same ku ya ɗimauta ku, ya sa ku fita daga cikin hayyacinku, kamar yadda kuma in abun farin ciki ya same ku kada ku yi taƙama, ku yi ƙafafa, ku yi alfahari, ku ji cewa isakku ce da iyawarku. A'a, Ubangiji shi ke gudanar da al'amura, komai a hannunsa suke subhanahu wata'ala. Abul Baqa'i Randi, Allah madaukakin sarki ya ce: inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Lalle haƙiƙa tare da wahala akwai yalwa, haka tare da wahala akwai yalwa. Abdullahi dan Abbas ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya faɗi yalwa sau biyu, amma ya faɗi kunci sau ɗaya. Ma'ana saboda jin ƙan Allah da rahamarsa da tausayawarsa ga bayinsa, tare da cewa yayi alƙawarin zai jarabce su da kunci, zai jarabce su da abubuwan da rai baya so. To amma idan da lissafawa za a yi a kasa a faifai, zaka samu lokutan yalwa da lokutan farin ciki da lokutan walwala sukan ɗari lokutan kunci da damuwa yawa. Amma bisa ga ɗabi'ar ɗan adam ta raki, Shi yasa ya fi damuwa idan ya samu kansa a kunci, ba a fiye jin bakinsa ba a lokacin da yake cikin yalwa, yake cikin walwala. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Lalle dan adam an halicce shi da raki, idan sharri ne ya same shi zai faɗa, amma idan alkhairi ne ya same shi baka jin bakinsa, sai ya ja baki ya shiru. To da haka Allah madaukakin sarki duk da ya ce zai jarabce mu, wani lokaci zai ba mu dama, wani lokaci zai ƙwace damar daga hannunmu, wani lokaci zai ba mu wadata, wani lokaci zai jarabce mu da talauci, wani lokaci zai ba mu lafiya, wani lokaci zai jarabce mu da rashin lafiya. To amma tare da haka abubuwa na alkhairi sun fi yawa inda zaka gwada su da waɗanda suke kishiyoyin haka. Da haka Allah madaukakin sarki ya maimaita yalwa sau biyu, amma kunci ya faɗe shi sau ɗaya. Domin Allah madaukakin sarki ya ce inna ma'al usri yusran. Allah madaukakin sarki ya faɗi usr na kira a ma'arifa, amma yusr sai ya kawo shi na kira, wanda ka'idar malamai ta ce ita ma'arifa idan ta maimaita abu ɗaya ce, amma na kira idan ta maimaita to kowace zaman kanta take. Da haka shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce lan yagliba usrun yusrain, ba ko yadda za a yi kunci ɗaya ya rinjayi yalwa guda biyu. To amma sai dai ɗabi'ar mu ta ɗan adantaka tana sa mukan kasa gane haka, tana sa wani lokaci mu kiwa Allah madaukakin sarki godiyar da ya kamata mu yi masa a lokacin da muke cikin yalwa, amma idan ya jarabce mu da kunci kuma sai a yi ta jin bakunan mu. Wannan yana daga cikin alamar raunin imani da alamar sakaci ta fuskar kula da sallah. Domin wannan abin da Allah ya faɗa cuta ce, sai ce kaɗai waɗanda suke kuɓuta daga cikin irin wannan nau'i na cuta su ne masu kula da sallah. Illal musallin allazina hum fi salatihim khashi'un, har zuwa ƙarshe. Abul Baqa'ir Randi, ɗaya daga cikin masu hikimar Larabawa, yana fayyace irin wannan ma'ana ta kekkewayawar al'amura a cikin rayuwa. Yace hiyal umuru kama shahattaha duwalu, haka al'amura suke kamar yadda kuke ganin su, suna kekkewayawa suna caccanjawa. Man sarrahu zamanun sa'atu azmanu, duk wanda wata rana ya dariya to wata rana dole ya kuka. Haka rayuwa take. Imam al-Hariri al-Basri cikin makamarsa yake cewa dangane da sha'anin duniya da caccanjawarta da sassauyawarta, ya ce darun mata ma adhakat, gida ne da duk lokacin da ya saka dariya abakat gadan, gobe kuma sai ya saka kuka. Bu'dan laha min dari, tunda irin wannan gida ga wanda ya ɗauke shi gidan hutawa, gidan shaƙatawa, gidan sakewa da miƙe kafa. Da haka ya ƴan uwa mu sani duniya gida ne na jarrabawa, duniya gida ne na bala'i, duniya gida ne na caccanjawar al'amura. Ubangiji madaukakin sarki ya rantse ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarabce ku. Allah ko bai rantse ba, maganarsa gaskiya ce, amma dan ya ja hankalinmu ya daɗa tabbatar mana da cewa duniya gidan matsala ce, gidan jarrabawa ce. Ubangiji tare da gaskiyarsa ya haɗa da rantsuwa. Hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin, Allah ya ce har sai mun tallata masu ƙoƙarin cikinku da masu haƙuri. Wa nablu akhbarakum, kuma sai mun jarraba halayyarku. Ayi yunwa dan maitar kowa ta bayyana, a girgiza dan a gane wane ne wanda imani ya shiga zuciyarsa da kuma wanda imani ya tsaya akan fatan bakinsa. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Ubangiji madaukakin sarki ya sake rantsewa dangane da jarrabawar da zai mana da kuma abubuwan da zai jarraba mu a kansu. Yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Wallahi sai mun jarabce ku da wani abu na yunwa, da wani abu na tsoro, da tawayar arziki, da dukkanin sabubban da Allah madaukakin sarki zai yi amfani da su zai yi dan ya tabbatar da wannan jarrabawa da ya rantsuwa akan cewa sai ya yi ta. Amma a ƙarshe sai ce wa bashiris sabirin, ayi wa masu haƙuri albishir. Kamar mun tambayi Allah muka ce su waye masu haƙuri, domin kowa zai iya da'awar cewa shi ma mai haƙuri ne. Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musiba, masu haƙuri su ne wanda in musiba ta same su, Ba zagi ake ji suna yi ba, ba tsinuwa ba, ba la'ance la'ance ba, ba laifi ba ne dan sun faɗi dalilai dan a samu mafita, amma ba zage-zage ko tsine-tsine ko la'ance-la'ance ijunansu ba. A'a, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu dukan mu ma daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ma'ana suna faɗar wannan kalma don su rarrashi zukatan kansu da kansu. In kasancewa kai kanka watan wata rana za a rasa ka, to dan an rasa kuɗi abu ne mai sauƙi. In kasancewa kai da kanka watan wata rana za a neme ka a rasa, in kai asarar wata dukiya wannan abu ne mai sauƙi. Dan haka Ubangiji madaukakin sarki bai azurta ɗan adam da wani abu ba mafi kima mafi daraja bayan imani sama da rayuwarsa. Amma ya ce kai kanka ran naka watan wata rana sai an nemi ta an rasa, domin aro Allah ya baka watan wata rana kuma zai karɓi kayansa. Da haka Allah ya ce su ne waɗanda suke rarrashin kansu, suke tunawa kansu, suke yawaita wannan ambato a karan harshen su, suna cewa inna lillahi, mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma izuwa gare shi za mu koma. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda wata musiba ta same shi sai istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khlufni khairan minha. Allah ka bani lada cikin wannan musiba da ka jarabce ni da ita, ka musanya min da abin da ya fita alkhairi. Annabi ya ce wallahi sai Allah ya canja masa abin da ya fi wanda ya rasa alkhairi. In kuɗi ka rasa sai Allah ya maka buɗi da ninkin ba ninkin abin da ka rasa. In wani makusanci ka rasa sai Allah ya maye maka gurbinsa da wani wanda zai zame maka kamarsa ta fuskar taimako, ta fuskar nasiha, ta fuskar ɗeba kewa da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Nana Ummu Salama ta ce ni wannan addu'a na jarraba ta lokacin da mijina Abu Salama ya rasu, a tunanina ba zan taɓa samun wani namiji kamar sa ba. To amma na san manzo Allah baya ƙarya kuma alƙawarinsa baya tashi. Da haka sai na istirja'i na karanta wannan addu'a. Tace aiko ba a daɗe ba bayan na gama takaba sai ga ɗan aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallama gare ni, ya ce Annabi ne ya aiko ni, yana cewa in shaida miki cewa yana neman ki da aure. Allahu akbar. Kaga ta rasa, ta yi istirja'i, ta nemi taimakon Allah da ladansa da musanyi daga wajensa. Ubangiji kuma ya sauya mata da wanda tunaninta da hankalinta bai taɓa kawowa ba, shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya tabbata cikin hadisin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ajaban li amri al-mu'min, mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, domin shi mumini duk alheri, duk al'amarinsa alheri ne. Matukar zaka kiyaye ka'idojin musulunci da ladubba na addini a yayin ko menene ya same ka a rayuwa, to kai kullun riba zaka rinka ci, ba za ka taɓa yin asara ba. Mumini yana cin ribar rayuwa sakamakon imani, yana cin ribar rayuwa sakamakon riƙo da ladubba na musulunci, sakamakon yin koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da abin kuka ya same shi, yana kukan amma kuma farin ciki ne zai biyo baya, kuma alheri ne zai maye gurbi. Ko da wata hasara yayi, yana jin ƙuna da ba daɗi na yayi wannan asara, amma a ƙarshe abin sai ya zame masa gobarar titi, mana sai gaba ta kai shi ya samu sama da abin da ya rasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in asabathu sarra, shi mumini in abin farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah, baya alfahari, baya jin iyawarsa ce, baya jin isarsa ce, baya jin ma ai dole ne sai ya samu. Babu dole cikin al'amarin Allah, domin Ubangiji yana yin abin da ya ga dama. Idan kaga ya baka, ganin dama ya baka, in ya hana ka, jarrabawa ce, ganin damarsa ce. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi mumini idan farin ciki ya same shi sai ya dogara ga Allah, ya maida al'amarinsa ga Allah, ya aje duk wata dabararsa da iyawarsa, ya gode wa Allah subhanahu wataala, domin ya san dukkanin falala daga Allah take. Wa yana sabathu darra, haka in abun bakin ciki ko damuwa ya same shi, sabara, nan kuma sai ya haƙuri, fa kana khairallah, haƙurin sai ya zame masa alkhairi, domin a sakamakon wannan haƙuri sai Allah madaukakin sarki ya bashi abubuwan da ya alƙawarin zai bawa masu haƙuri. Sai Allah madaukakin sarki ya ninka masa abin da ya rasa, ya yaye masa damuwarsa, ya kuma ɗaukaka matsayinsa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Babu mai cin garaɓasa da riba A rayuwar duniya irin makamancin haka a lokacin caccanjawar al'amura na farin ciki ko na baƙin ciki, na damuwa ko na walwala, face mumini. Da haka ya ƴan uwa, mu lizumci haƙuri a cikin jarrabawai da Allah subhanahu wata'ala yake yi mana, ko dai jarabawoyi na ɗaiɗaikunmu ko kuma jarabawoyi gamammu, domin ɗan adam ba zai taɓa zamowa salin alin babu jarabawa ba, musamman idan ka ce ka yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce tsammanin mutane za su ce sun yi imani kuma mu ƙyale su, ba za mu rinka jarraba su ba, ba za mu rinka gwada su ba, ba za mu rinka tantance tsaba da tsakuwar cikin su ba. Allah ya ce hakika mun jarabci waɗanda suka gabace ku har sai da muka tallata kowa ya gani suwaye masu imanin gaskiya, suwaye masu da'awar imani, domin ba a gane na gaske sai a lokacin jarrabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ashaddun nasi bala'an al'anbiya, mafi tsananin shan azaba ta fuskar bala'i da jarrabawa Allah subhanahu wata'ala dan ya ɗaukaki darajar su su ne annabawa. Thumma al-amsalu fal amsal, sannan kuma gwargwadon imaninka gwargwadon yadda Allah zai rinka jarraba ka. Ita jarrabawar alama ce ta soyayya da ƙauna. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, Allah in yana son mutane jarraba su yake yi. Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sukhut. Wanda ya yadda da jarrabawar Allah ya maida al'amarinsa ga Allah, to yaddar Allah sai ta biyo baya. Amma wanda ya ɗauki raki, ya ɗauki kuka, ya ɗauki ɓaci, ya ɗauki zage-zage, yana ganin wannan shi zai masa maganin jarrabawa, to ko shakka babu zagin da ɓace-ɓacen da cin mutuncin da mitar da surutan ba za ta canja komai daga ƙaddara Allah ba. Kuma a ƙarshe kayi asara biyu, babu ladan haƙuri, kuma ƙaddara Allah ya riga ya zartar, ba zai canja abin da ya riga ya hukunta ga bayansa ba subhanahu wata'ala. Da haka malamai suka ce shi muminin ƙwarai mai haƙuri ne a yayin da dukkanin wani bala'i ko musiba ta same shi, kamar yadda Allah ya yaba annabi Ayyub ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Lalle mun tadda shi mutum ne mai haƙuri, madalla da bawa in ya zamo mai haƙuri, musamman irin annabi Ayyub, lalle bawa ne mai yawan komar da al'amuransa zuwa ga Allah. Sannan shi mumini mai godiya ne ga Allah, matuƙar godiya a lokacin da yake cikin halin walwala, ba sai lokacin halin kunci a ji bakinka ba, amma lokacin walwala ka ja baki kai shiru, wannan ma naƙasu ne, wannan ma tawaya ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan yayi wa annabi Dawud ni'ima sai ce i'malu ala Dawud shukra, ya ku iyalan gidan annabi Dawud ku gode mun, wa qalilun min ibadiyash shakur, amma masu godiya cikin bayina inji Allah ɗan kaɗan ne. To haka nan Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura, zuriyar waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu, lallai shi ma annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ka samu cikin bayi masu yin godiya a gare ka. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗa yayin sharhin wancan hadisi na Sahih Muslim na Suhaib Rumi, ajaban li amril mu'min, sai ya ce was-sabru indal bala, abin da ake nufi da haƙuri a yayin bala'i huwa ay yakuffa lisanahu amma la yanbaghi, shine mutum ya kame harshensa daga abin da bai kamata ba. Zage-zage, mita, surutai sau da dama za su cinye maka ladan bala'in da aka jarabce ka da shi ne, kuma ba za ka canja komai ba da surutun bakin naka, domin kaddara ta riga ta riga fata. Amma kuma ladan da Allah ya tanada zai ba bayi in ya jarabce su, kai kuma ƙarshe kayi hasararsa, kayi rashin sa. Sannan ya ce wa yakuffa jawarihahu amma la yanbaghi, haka nan kame gabbai daga abin da bai dace ba. Zanga-zanga ce, ƙone-ƙone ne, tashin tashina ne, jefe-jefe ne, dan wata musiba ta same ka, wannan ba dacewa yayi da kai ba, musamman a matsayinka na mumini, musamman a matsayinka wanda yake bin tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi wannan addini namu babu abin da ya rage mana. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai, ku annabinku ya koya muku komai har zaman ban ɗaki? Yace wallahi har zaman ban ɗaki annabinmu ya koya mana. To in dai annabi zai koyar da mu yadda za mu shiga ban ɗaki da yadda za mu yi tsuguno mu biya buƙatar mu, to sai kuma wani abu ya samu a gari wanda zai gama kowa da kowa, amma addini bai koyar da mu yadda ya kamata mu yi ba, hasha wa kalla. Sannan ya ce wa yakunu qalbuhu mutma'innan shariha, kuma zuciyarka ta samu nutsuwa a lokacin da ake cikin musiba da bala'i da tashin tashina.
Kuma ka karɓi ƙaddarar Allah, ka sani cewa ba wani abu da zai faru a duniya face Allah ne ya shirya shi. Ba wani abu da zai faru face da yaddar Allah ya faru, da isarsa da ikonsa da iyawarsa da iliminsa, tare da cewa akwai sabubba, amma inda Ubangiji bai yadda ba babu abin da zai faru. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ladubba a yayin aukuwar musiba da faɗowar bala'i a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa minna man laqama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliya. Baya daga cikin mu wanda yake marin kansa ko ya rinka yayya ga tufafinsa ko ya rinka faɗar kalmomi irin na maguzanci, na shiga uku, na lalace, na mutu, na yi kaza, irin wanda mutanen jahiliya suke faɗa a yayin musiba. Annabi ya ce me yin haka mu baya daga cikin mu. Ma'ana yin wannan baya daga cikin koyarwar addinin musulunci. Kuma matuƙar ka samu musulmi yana irin waɗannan, to ka sani cewa yana da rauni ta fuskar musulunci, ko dai ta fuskar son zuciya ko kuma ta fuskar jahilci, bai ma san abin da musulunci ya tanada a irin wannan mahalli ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, innal ayna la yadma, ya ce ido zai iya zubar da hawaye a yayin musiba. Ba mamaki ba ne dan wani bala'i ya same ka a matsayinka na mai imani aga kana kuka, matuƙar ba za ka fitar da sauti ba, kwalla hawaye ya rinka zuba daga idanka, wannan yana iya faruwa domin manzo Allah yayi haka. Sannan ya ce wa innal qalba la yahzan, kuma zuciya za ta iya dugunzuma, bacin rai, baƙin ciki, takaici, alhini ya dame ta. To amma a ina ake gane jarumi, a ina gizon yake saƙa? Shine a wajen mallakar baki da kalmomin da za su rinka fitowa. Sai manzo Allah ya ce wala naqulu illa ma yurdi rabb, mu ko ba ma faɗa sai abin da Allah ya yarda a faɗa. Mu istirja'i, mu kame bakin mu, kada dan musiba kaza ta same ni kuma in ci gaba da yaɗa wasu musibin da harshe na, in ci gaba da yin abubuwan da ba su dace ba da bakina, in zagi wancan, in tsine wancan, in la'anci wancan. Manzo Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna bil lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga bakinsa da kuma hannunsa. Daga bakinsa ba zagi, ba tsinuwa, ba la'anta, sannan kuma daga hannunsa babu yin dukkanin wani abu da ake yi da hannu don a cutar da wani. Wannan shine musulmin ƙwarai. Kuma manzo Allah ya ce laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an wala fahash wala badhi. Mu'minin ƙwarai baya tsine tsine, mu'minin ƙwarai baya alfasha, muminin ƙwarai baka jinsa yana batsa. Wannan yana daga cikin cikar imani. Kishiyar haka kuma alama ce daga cikin alamomin tawayar imani. Allah ka tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sabru inda sadamatil ula. Shi haƙuri wanda Allah ya ce ayi shine idan musiba ta same ka a farko da zafinta da radadinta, kayi abin da ya dace. Amma in bayan sai da kaga ba kaga uwar bari ba mafita, sai kuma ka dawo ka ce kayi haƙuri, a dole dai, amma ba haƙuri kai ba, uwar bari ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wata makabarta, ya tadda wata mace a gindin wani kabari tana kuka. Sai annabi ya ce da ita tashi ki yi haƙuri. Sai ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, ja jiki ka bani waje, baka san abin da ya same ni ba ne, inda irin abin da ya same ni ya same ka, kila kai da sai kai sama da abin da nake yi. Manzo Allah bai tanka mata ba sai ya tafi sa. Sai daga baya aka tambaye ta, wancan mutumin me ya ce? Ki tace kun ji abin da ya ce min. Ke kuma me kika ce? Tace kaza nace. Kin san waye? Tace ban sani ba. Aka ce annabi kenan. A gurguje ta dawo dan ta tuba, ta yi saranda. Ta zo ƙofar gidan annabi ba kowa, ta shigo ta ce ya ma'aikin Allah, yanzu na yi haƙuri. Sai annabi ya ce a kin ga uwar bari ne, innamas sabru inda sadamatil ula. Haƙuri yana tabbatuwa ne a ci gajiyarsa, a samu ladansa a lokacin da musiba ta dake ka a farko, kuma ka iya mallakar ranka, ka iya mallakar zuciyarka, ka iya mallakar bakinka wajen yin abin da shari'a ta ce a yi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. In dai za ku yi haƙuri ku kiyaye dokokin Allah, to wannan sai dai ya jawo muku ɗaukaka da ci gaba, amma ba dai ci baya ba. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Lalle wanda yayi haƙuri, lalle wanda yayi afuwa, to ya sani ɗaukaka ce za ta biyo baya. Allah madaukakin sarki ka sanya mu cikin bayi masu haƙuri. Allah madaukakin sarki ka kwararo mana haƙuri, ka kashe mu muna musulmi. Ya Ubangiji ka kwararo mana haƙuri, ka tabbatar da digadigan mu a yayin kowace musiba. Allah ka shiryar da mu cikin bayin ka shiryayyu. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkanin magabatan musulmi. Allah madaukakin sarki ka ba mu kyakkyawa a duniya, Ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Yayin uwa masu albarka, Larabawa suna faɗa cikin karin maganarsu da salo na waƙe, suka ce: "La tahsabil majda tamran anta akiluhu." Kada ka ɗauka ɗaukaka dabino ne mai daɗi wanda kawai zaka ci shi a banza. Fa innaka lan tablugha al majda hatta talqa as-sabira. Wallahi ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ɗanɗani guna, sai ka ji ba daɗi, sai ka yi haƙuri. Wani daga cikinsu yake cewa: "As-sabru kas-sibri." In aka ce haƙuri, da haƙuri da guna sunansu ma maƙotan juna ne, kamanceceniya ke gare su. Adadin haruffan da jeranta su wasali ne kawai ya bambanta su. Idan aka ce sabaru, sadun ne da ba'un da ra'un. Sadun ɗin mai fataha shi ya ba da sabaru, ba'un ɗin mai fataha shi ya ba da sabaru. Amma sibru sadun ne da ba'un da ra'un, sai dai sadun ɗin kasara ce gare shi. Da haka daga sabru aka samo sibru, ko daga sibru aka samo sabru. Ma'ana guna, ɗaci, daga nan aka samo sunan sabaru, haƙuri. Saboda masu hikima suka ce duk wanda aka ce yi haƙuri an san an ɓata masa, duk wanda aka ce yi haƙuri an san ya ɗanɗani wani abu mara daɗi mai ɗanɗano irin na guna. To haƙiƙa ɗaukaka, haƙiƙa yayewar al'amura ba ta yiwa sai da haƙuri. Innan nasara ma'a sabr. Lallai ɗaukaka tana zuwa ne bayan haƙuri, lallai cin nasara tana zuwa ne bayan haƙuri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma haƙuri fa a farkonsa ba shi da daɗi, sai dai a ƙarshensa kuma ya fi zuma daɗi. Lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Allah madaukakin sarki ka ba mu haƙuri. Ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.